Yawancin mutane sukan sa kati su ga an janye musu wannan katin lokaci ɗaya ba tare da izinin su ba. To yawanci ana sa su a tsarin caller tone, wato tsarin kiran waya na ɓangaren caller tone. Idan an saka a wannan tsari, to idan ka sa kati ko na nawa ne, MTN za su ɗauki na adadin wannan purchase ɗin nasu, su ɗauka su ƙyale ma sauran katin ka. Wasu wani ya rasa ina katin sai. To ta wannan code ɗin kaɗai zaka iya cire kanka daga tsarin caller tone da kamfanin MTN. Farko, idan kana so ka cire kanka, zaka sa star, sai ka sa 312, sai ka sa star, sai ka sa 1, sai ka sa star, sai ka sa 12, sai ka sa hash, sai ka tura a layinka na MTN. Misali, idan ka zo, wannan shine layinka na MTN. Misali, zaka zo ka star, sai ka sa 312, sai ka sa star, sai ka sa 1, sai ka sa star, sai ka sa 12, sai ka sa star, sai ka sa hash. Idan ka tura a layinka na MTN, take za su nuno ma tsarace-tsaracen da kake kai. Idan ka zo, za su nuno ma wannan jawabin, sai ka zo ka shiga zaɓi na uku inda aka sa "Cancel auto renew". Idan ka shiga "Cancel auto renew", take za su cire ka a wannan tsarace-tsarace da kake kai wanda suke janye ma kuɗi. Da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kai mana share zuwa yan Da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kai mana share zuwa yan uwa da abokan arziki. Da zarar mun yi bidiyo makamantan wannan, zaka na gani akan lokaci. Mun gode.